Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin darasin PHP. A yau za mu yi duba ga PHP string operators. PHP string operators wasu operators ne wanda suke aiki a iyakan string kaɗai. Wayannan operator ɗin kuwa guda biyu ne katal, ana kiransu da concatenation da kuma concatenation assignment. So shi concatenation yana zuwa da alamar wannan dot ɗin haka, full stop shine concatenation. Sai kuma ɗan uwan shi wanda shi ma yake aiki kwatankwacin irin aikin da concatenation yake yi, wato shi ne yake zuwa da dot da kuma equals to. So sai shi dai wannan ana kiran shi da suna concatenation assignment, yayin da shi kuma wannan na farko ake kiran shi da concatenation. Wannan string ɗin kaɗai, abinda wa'annan operators ɗin aikinsu kaɗai shine su haɗa string guda biyu a waje ɗaya. Na farkon wanda yanzu za mu gan shi a aikace, wanda shine wannan. Misali, yanzu muna da string guda biyu, in ce echo my name is, sai kuma a ce ina son in kawo wani string ɗin daban, wanda kuma wannan string ɗin ba na son na haɗa shi da wannan string na farko. A nan zan yi amfani da concatenation domin na haɗa string ɗin a waje ɗaya su kasance abu biyu, amma kuma su kasance abu guda. Abu biyu ne amma zan mai da su guda. Yaya zan yi na haɗa su? Zan haɗa su ne da taimakon wannan concatenation, wato dot. In na kawo wannan dot ɗin haka, sai in zo kuma in kawo cikon string ɗin da nake so na kawo. Yanzu gashi na kawo wannan string ɗin. Idan na zo nan na fidda shi, kun ga gashi ya haɗa min string ɗin duka biyu, my name is Shuraihu Usman. Fahimtar wannan concatenation ɗin a haka zai ɗan yi muku wuya, amma ba zan raba wayannan string ɗin su kasance kamar variable. In zo nan in ce variable 1, variable 1 equals to my name is, sai in kawo wannan. Sai in ƙara zuwa in ce variable 2 equals to To idan na bar shi a haka yanzu nan, idan zan fitar da shi, ku tsaya ku ga inda zan yi amfani da concatenation in fitar da, zan zo in ce var1, sai in sa wannan concatenation ɗin, wato dot ɗin, sai in ƙara in kawo wancan variable na biyun. Yanzu gashi na fitar da shi kamar haka. Yanzu kun ga gashi duka ya sake ya bani abu guda ɗaya. So wannan kenan wa aikin concatenation, ko in ce concatenation operator. To wanda shi na faɗa muku yana aiki ne a iyakan string, to baya aiki a integer ko wani abu makamancin haka, wa string kaɗai yake aiki. So bayan wannan akwai kuma na biyun shi, wanda shi ne muke cewa concatenation assignment operator. Shi kuma abin da yake yi shine, misali idan muka ƙirƙiri variable guda ɗaya a sama, sai muke so mu ƙara wani abu a cikin variable ɗin nan. So za mu yi amfani da wannan concatenation ɗin wajen ƙara wani abu a cikin wannan variable ɗin. Ba zan yi shi a aikace domin a fi fahimta. Yanzu in zo in ƙirƙiri variable a nan in ce var1, ko kuma ba sai na ce var1 ba, kawai val, wato variable kenan. Sai in zo in ce my daban. Nan idan na fitar da shi zai bani my ne kaɗai. A lura, in na fitar da wannan zai bani my kaɗai. So kuma variable ɗin da nake so na fitar variable ne wadda ba na so na canja shi ko na canja mai wani abu, wanda na san idan na ƙara ce zan ƙara wani abu akan variable ɗin nan zai share mun wancan my ɗin. Ni kuma ban son ya share mun wancan my ɗin.
Don haka zan concatenating my ɗin ya kasance na ƙara wani abu a cikin variable ɗin. In zan yi haka, yaya kenan zan yi? Zan zo in sa wannan var ɗin, kira variable ɗin, sai in sa dot ɗin, sai in kirawo wato concatenation assignment operator. Zan sa dot, sai in sa equals to, sai in sa abin da nake so na ƙara. Me nake so na ƙara? Name. Yanzu shi ma zan ƙara echo nashi. So amma domin na bambanta muku abin, zan kawo maku yanzu za mu kalle shi. Kun ga anan ga variable na farko ya fitar mana, ga kuma na biyu nan, amma duka variable ɗaya ne, sai dai an ƙara wani abu ne a cikin wannan variable na biyu. Yanzu da zan ƙara cewa shi ma in ƙara zuwa in yi mai kaman yadda na yi ma wancan, in ƙara zuwa nan shi ma in ce name is. Ku duba fa, duka variable guda ɗaya nake ta mai wannan abubuwa. Ok, ban fitar da variable ɗin ba ashe. So ba zan fitar da variable ɗin. Yanzu za mu gani idan is zai ƙaru. Kun ga gashi an fitar da wata variable ɗin, my name is, alhali duka wannan variable ɗin ne muke ƙara mai, wato kamar muna appending ake cewa a cikin wasu programming language ɗin, appending ake kiran shi hakan ɗin da muke yi. Sai in ƙara zuwa nan in sa, sai nan kuma in sa sunana. So da kun ga gashi na fitar da sunana. Amma fa inda ku lura cewa mun fara variable ɗin tun daga my ne, name is Shuraihu, kuma ba mu canja sunan variable ɗin ba, muna tafiya a variable ɗin. So duka muna concatenating, wato kamar muna ƙara wani abu ne, muna ƙara shigar da wani abu a cikin variable ɗin, kuma abin da muka shigar ɗin yana tafiya ƙarshe ne. Abin da yake faruwa a nan shine yana ɗaukan character ne a tura su ƙarshe kawai. Ana ɗaukan wannan character ɗin da muka shigar, sai a assigning nashi a ƙarshen variable namu. Bayan an assigning nashi a ƙarshen variable namu, value ɗin da ya bayar, sai kuma a ƙara a bama variable ɗin wannan value ɗin. Misalin dai wannan abun shine kamar wannan misali wanda muka yi su a baya na operators da muka yi su a baya, wato comparison operators. Kamar shine na ce muku yanzu wannan, yanzu idan a nan, kamar a ce a nan ƙarshen, idan da zan cire wannan, sai nan in zo in kira wannan variable ɗin. In zo in ce in kira, in yi concatenation, ba zan yi concatenation, sai in ce Shuraihu. To kamar haka ne muka yi a nan. To kun ga a nan zai kira wannan variable ɗin val, sai ya haɗa shi da Shuraihu, zai haɗa shi sai zama my name is Shuraihu. Value ɗin da aka bayar, sai a storing value ɗin akan wannan variable, sai kuma mu echoing variable ɗin mutar da shi inda gashi da mu gan shi duka har yanzu yana ba mu abu ne guda ɗaya. So wannan kenan akan string operators, wato operators wanda suke aiki akan string. Sai mun haɗu da ku a cikin karatu na gaba.